Majalisar Wakilai ta Tarayya a ranar Talatan nan ta buƙaci gwamnatin tarayya ta yi hanzarin wajen cewa ta rantsar da waɗannan ministocin guda biyu da aka riga aka tantance sun tuni. Waɗannan ministocin sun fito ne daga jihohin Gombe da kuma Kogi domin cike gurbin ministocin da suka riga suka bar wannan gwamnati. To koyaushe ne gwamnatin tarayya za ta rantsar da waɗannan ministocin? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. Tsohon gwamnan jihar Abia, Orji Uzor Kalu, ya ce batun da ya shafi Najeriya, kowa abin da yake buƙata shine cewa Najeriya ta zama lafiya kuma ta ɗore a matsayin ƙasa ɗaya. Ya ce masu kiraye-kirayen cewa a raba Najeriya, lokaci ya riga ya wuce. A don haka lalle ne a taru a tabbatar da cewa Najeriya tana nan a matsayinta na ƙasa ɗaya, kuma kowane ɓangare an zo an haɗu domin ci gaban ƙasarta da kuma wanzar da zaman lafiya da kuma tattalin arzikin Najeriya. Shi kuwa fafutukar ganin an kafa a ƙasar Biafra na Nnamdi Kanu, shari'ar sa an ce tun aka riga aka ɗage ta har zuwa ranar 17 ga watan Oktoba shekarar da muke ciki. Shin za a dawo wannan shari'ar ne ko a'a? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Ɗaya abin da yake maka sallama a cikin shi na 134 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin wayannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Kwamishinan 'yan sanda na jihar Taraba, Yunusa Babas, ya karanta labarin da ke cewa an sanya makamai da alburusai a cikin kayayyakin tallafin da aka kai a yankin tsaunin Mambila. Babas ya bayyana haka ne a lokacin da ake gudanar da wani taro a karamar hukumar Sardauna da ke jihar, inda ya ce jita-jitar da ake yadawa a kafafen yada labarai na zamani cewa an shigo da makamai a cikin kayayyakin tallafi labarin kanzan kurege ne da marasa kishi ke yadawa. Kwamishinan ya tabbatar da cewa motar da hukumar bada agajin gaugawa ta ƙasa ta turo da kayayyakin tallafi, sai da jami'an tsaro da ke kan hanyar Jalingo suka yi mata rakiya har inda aka sauke kayan. Ya ce jami'an tsaron sun yi hakan ne saboda kaucewa harin ɗaukar fansa daga wasu gungun mutane. A ƙarshe ya gargaɗi al'ummar jihar su kaucewa duk wani abin da zai kawo tashin hankali, kuma duk wanda aka kama da laifin sake tada zaune tsaye, doka za ta yi aiki a kansa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce zuwa yanzu ta yi wa mutane 40,317 rajistar zaɓe a jihar Kaduna. Idan dai za a iya tunawa, hukumar ta fara aikin ci gaba da rajistar masu kada ƙuri'a ne a faɗin Najeriya a ranar 27 ga watan Afrilu na shekara ta 2017. Ana dai gudanar da aikin rajistar ne a helkwatar ƙananan hukumomi 774 da ke faɗin Najeriya, kuma ana sa ran kammalawa a cikin watanni 2 kafin zaɓen shekarar 2019. A wata zantawa da ya da manema labarai, sakataren gudanarwa na hukumar Nick Dazang ya ce an yi ƙarin cibiyoyin masu kada ƙuri'a har guda takwas domin magance ƙalubalen da ake samu a hanyar cunkoso da nisan cibiyoyin rajistar da wasu ke fuskanta. Ya ce sabbin cibiyoyin za su yi aikin rajistar har zuwa ranar 11 ga watan Agusta na shekara ta 2017. Sabbin cibiyoyin kuwa sun hada da unguwannin Rigasa da Gonin Gora da Tudun Nufawa da unguwar Shanu da Ladugga da Gidan Waya da Katugal da kuma Kwarbai. Uwar gidan tsohon shugaban kasa Patience Jonathan ta zargi hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC da ba wasu 'yan bindiga daɗi kwangilar halakata. Patience ta ce sau biyu ana kai mata hari ba a samu nasara ba, inda ta buƙaci 'yan majalisar dattawa su ba ta kariya kafin abin ya wuce gona da iri. Ta ce baya ga hukumar EFCC, hatta hukumar tattara kuɗaɗen haraji ta tarayya suna cikin masu hana ta shan rawar gaban hantsi. Patience ta ci gaba da cewa watanni 2 da suka gabata jami'an hukumar tara kuɗaɗen haraji sun shiga hotel ɗin da ke jihar Bayelsa suka yi mata ɓanna. Ta ce baya ga kulle mata asusun banki, ba su tsaya a nan ba, sai da suka rufe na 'yan uwanta tare da ƙwace kadarori mallakar ƙungiyoyi masu zaman kansu da ta kaddamar domin taimakon jama'a. Gwamnatin jihar Kano ta karyata zargin da ke cewa ta biya kuɗin ruwa har naira biliyan 1 da miliyan 300 daga bashin naira biliyan 9 da ta ciyo domin biyan albashin ma'aikatan jihar da na ƙananan hukumomi. Kwamishinan kuɗi na jihar Kabiru Dandago ya bayyana haka a lokacin da yake warwarewa manema labarai zare da abawa akan lamarin, inda ya ce naira miliyan 10 da dubu 700 kacal bankuna suka caje su. Ya ce bankunan biyu da suka bada kuɗin sun ɗora kuɗin ruwa kashi 14% da kuma 15% kawai, sabanin yadda ake yayatawa. Kwamishinan ya ce gwamnatin jihar Kano ta yi tunanin karɓar lamunin ne domin a samu dama da sararin biyan ma'aikatan jiha da na ƙananan hukumomi albashinsu kafin ranar 25 ga watan Yuni na shekara ta 2017. A ƙarshe ya ce gwamnatin jihar Kano ta biya ɗan adadin da aka ɗora mata kwanaki 3 kacal bayan sun samu kuɗin da gwamnatin tarayya ke ba jihohi da ƙananan hukumomi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa INEC ta tabbatar da cewa wata babbar kotun tarayya ta tuntuɓe ta game da shirin yi wa Sanata Dino Melaye kiranyi. Mai magana da yawun hukumar Rotimi Oyekanmi ya bayyana haka, sai dai ya ce hukumar zaɓen tana nan akan bakanta kuma za su zauna domin yin nazari akan hukuncin kotun. Hukumar ta ce ba za ta yi aiki da gaibu ba, don haka sai ta yi nazari game da hukuncin kotun. Sai dai lauyan Sanata Dino Melaye ya ce ya zama wajibi hukumar zaɓen ta dakatar da shirin kiranyan. Sai dai duk da wannan umarni na kotu, tuni hukumar zaɓen ta fitar da jadawalin tantance mutanen da ke son yi wa Sanata Dino Melaye kiranyan barin majalisar dattawa.
Sannu da sauka, dan mutanen Gora. Mai saurari, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da kai. Tsohon gwamnan jihar Abia, Orji Uzor Kalu, ya bara a ranar Talatan nan An ji shi yana faɗin cewa duk da yake ya fito daga ɓangaren kudu maso gabashin ƙasar nan, wanda waɗansu ke ƙoƙarin ganin cewa an raba ƙasar nan, ya ce batun da ake buƙata a halin yanzu shi ne Najeriya ta zama ƙasa ɗaya. Ya ce dukkanin kiraye-kirayen da ake ci gaba da yi na tabbatar da cewa an ɓalla Najeriya, ya ce wannan ba zai haifar wa Najeriya ɗa mai ido ba. Ya ce abin da ya sani shine zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma ci gaba da yi wa Najeriya addu'a domin samun dawwammamiyar Najeriya. Ya ce dukkanin waɗanda suke ganin cewa Najeriya za ta iya rabuwa, to mafarki suke yi. Ya ce su abin da aka ɗora su a kai shi ne Najeriya su dunkule ƙasa ɗaya. To ko hakan wannan bayan nashi za su zama izina ga sauran mutanen da ake ganin cewa a raba Najeriya? Wannan ita ce tambayar da mutane ke ci gaba da yi. Shin hakan zai faru? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. Batun da ya shafi maganar birnin tarayya Abuja kuwa, a ranar Talatin nan majalisar wakilai tarayya ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta yi hanzari wajen ganin cewa ta rantsar da ministocin nan da aka riga aka tura mata, wanda majalisar da ta riga ta tantance su. Majalisar wakilan ta ce an ja kafa da yawa, domin tun shugaban kasa Muhammadu Buhari bai sake sa ran zai ƙara koma London ba aka tantance su, amma har yanzu ba a rantsar da su ba. Ko me ake jira? Wannan ita ce tambayar da muka yi wa wakilinmu Mustapha Haruna Malumfashi, wanda ya halarci zaman majalisar wakilan a ranar Talatan nan.
An tantance ministoci don watanni 2 da suka wuce, kuma ya zuwa yanzu ma iya cewar har yanzu ba a kai ga rantsar da su ba. Kuma babban dalilin da ake ganin cewa ya hana rantsar da waɗannan ministoci shine kantuwar shi shugaba Muhammadu Buhari ya yi zuwa wajen neman lafiya. Ganin cewa a iyaka ne da shi mai riƙon kujerar shugaban ƙasa yake da shi ta aiwatar da wasu ayyuka a gwamnati. To don haka ake ganin cewar har yanzu ake jan kafa na rashin waɗannan ministoci guda biyu, waɗanda a sakamakon barin ayyukan waɗannan ministoci guda biyu daga waɗannan jihohi ne ya kawo waɗannan jihohi ba su da gurbi a ainihin majalisar zartarwa. Ita majalisa ta yi yunƙuri, a taƙaice za mu ce yanzu shine don me yunƙurin da sai shine domin ainihin a tabbatar da cewar an naɗa waɗannan ministoci, da suna ganin cewa shi muƙaddashin shugaban ƙasa Profesa Yemi Osinbajo yana da dama a ainihin hukumance da ya naɗa ainihin waɗannan ministoci. Da haka a yau majalisa ta buƙaci da ganin cewar shi ainihin ya naɗa waɗannan ministoci.
Kwanaki nawa majalisa ta baiwa muƙaddashin shugaban ƙasa don ganin cewa ya rantsar da wayannan ministoci?
To yanzu an sun ce ba tare da ɓata lokaci ba, suna umartar, ma'ana suna ba shi fada shugaban ƙasa umarni cewa a yi hanzari a naɗa waɗannan ministoci domin ci gaban ƙasa da kuma gudanar ayyuka kamar yadda ya kamata.
Ba su ce zuwa lokaci kaza ba?
Ba su ƙayyade ba, sun dai ba da umarni cewa suna umartar fada shugaban ƙasa, ma'ana suna ba ta shawarar da yi hanzari da naɗa waɗannan, ma'ana shi muƙaddashin shugaban ƙasa ya yi hanzari ya naɗa waɗannan ministoci guda biyu.
Ko ka samu daman zantawa da wani ɗan majalisa domin jin nashi ra'ayin me yasa ake ta samun jan kafa gurin rantsar da wayannan ministoci?
To akwai ɗan majalisa da ya fito daga jihar Sokoto wanda ake ce ma Honorable Abdullahi Salame, ya nuna cewar shi a nashi ra'ayin a bar sai su lokacin da shugaban ƙasa ya zo shi zai naɗa su, domin shi ke da hurumin naɗawa.
Wakilinmu kenan na zauren majalisar wakilai ta tarayya Mustapha Haruna Malumfashi ya karin haske kan batun da ya shafi maganar rantsarwar da aka ce a yi wa ministocin nan guda biyu wanda suka fito daga jihohin Kogi da kuma Gombe, domin a cikin gurbin su da waɗansu ministoci da tuni suka riga suka bar wannan gwamnati. Shi kuwa tsohon ɗan takarar gwamna a jihar Kaduna, Honorable Sani Sha'aban, ya ce dama jiki magayi. Ya ce akwai abubuwa dama da suka riga suka faɗa mutane tuntuni cewa akwai abubuwan faɗa su faru nan gaba, to ga ko abubuwan an fara ganin su, duk da yake bai tsammanin hakan ba. Ya ce 'yan Najeriya sun ƙara miƙiya tsaye wajen ganin cewa sun riƙe ƙasar na yadda ya kamata da sauran jihohi.
Alal hakika Allah ya yi hukuncinsa, kamar yadda Alai Sa'idu ya faɗi cewa bejin shi kanshi ya isa ya tara irin wannan taro. Ni ma ina jin a ɗan ƙaramin basira na ban jin farar ɗaya ban da hukuncin Ubangiji ina iya kawo irin waɗannan bayan Allah a wannan wuri haka ta. Duk abin da kaga ya faru to babu kure a wurin Allah, sai dai kai na adam kai kure, amma Allah baya kure. Alal hakika kamar yadda Manya suke cewa jiki magayi. An yi tafiya kala-kala a Najeriya. An yi siyasa kala-kala a Najeriya. To amma siyasan da za ta fito 2019 bisa yardan Allah, wanda tubalinta da tushenta a wannan zaure gashi an fara dora. To muna ganin wani sabon salo ne na siyasa wanda Bature da yake kiran kansa shine Umar aba'isin demokradiyya, muna ganin lalle zai iya zuwa wannan zaure ya koyi meye demokradiyya. A wannan tashi babu bambancin harshe, da kuma akwai yare kala-kala. Babu bambancin addini, don manyan addinai na guda biyu Allah ya sa akwai su a nan. Sannan kuma babu tunanin wai launi. Mutane da dama sukan tuntube ni, sukan jawo ra'ayina akan me kace ne game da harka na siyasa. To ni ga nawa tunani, a ce na fita na yi kamfen, na nemi amincewan al'umma, na jawo hankalin mutane, na ce ku yi imani, ku yarda da ni, ku biyo ni. Sannan Allah ya ɗauko wannan nauyi ya karrama ni ya bani. To ina ganin duk wanda ya ce zai fara min cakulkuli bayan wata 1, wata 2, wata 6, shekara 1 ta fuskan siyasa, ina ganin wannan ya shiga gona ta, ya shiga hakina. Dalilin da ya sa gwamnati mai ci a yau ban ce mata komi ba, na ƙyale, na sa ido, ba domin tsoro ba. Na sha gaya ma mutane, in ana sa mutum a kwalba, akwai wani ƙaramin tare iyayenmu suna amfani shi, yan kankani ya ce mishi Binta Sudan. To ko za ka sa Sani Sha'aban a cikin kwalban Binta Sudan ne, abinda na ga ya kamata a yi na sai na gaya maka, kuma sai ka yi shi. To sai muka ga gashi ana ta tafiya, kullum abin da aka faɗa a rediyo daban, abin da aka faɗa a jarida daban, abin da yake ƙasa daban. Na fara waiwayen 'yan uwana 'yan siyasa, a kira wane, a kira wance, a ce wani na yi a ciki, sai ga kowa sai wayo wayo. Na ce a sha. To na kusa ma bai ji kira ba, ina ga wanda yake nesa. Saboda haka na fara tunani, kai, akwai fa hakkin mutane a kanmu. Na yi imani ko da a local government ina ne ihu na ce a taho, za a taho, ballantana a jihar Kaduna. To na fara hannunka mai sanda, don kada ce an samu wasu mulamulan kwangila ne ko wasu manya-manyan envelope an sunna ma Sani Sha'aban ta ƙasa, shi yasa ba ku jin bayaninsa. To wannan sai ya zama matashiya. Ashe dama mutane jira suke. Kan ka ce kwabo, ba a yi mako guda ba sai na fara jin muryoyi ta ko'ina ana ta faɗi, ai dama kaza, ai dama kaza. To gaskiya sunanta gaskiya kuma ɗaya take. Idan za ka yi, ka yi domin Allah. Na taɓa yin alkawari a lokacin muna takara 2011, an kirawo ni da shauran 'yan takarar gwamna. Na ce musu bayan shekara 2 idan ban canza kaza ba a jihar Kaduna, idan ba ku ga kaza ba a jihar Kaduna, idan ba ku ga kaza ba a jihar Kaduna, shekara 2 nan na sa hannu zan sauka daga gwamna don ban cancanta an zama gwamnan ku.
Wannan Sani Sha'aban ke tsohon dan takarar gwamna a jihar Kaduna, ƙarin bayani kan batuwan da suka shafi maganar siyasa, musamman dai jihar Kaduna da kuma Najeriya baki ɗaya. Batun da ya shafi maganar zaɓen cike gurbi da aka yi na dan majalisar dattawa daga jihar Osun, wanda dan uwan Adeleke ya riga ya samu wannan nasara, wato dan jam'iyyar PDP. Waɗansu suna kallon cewa karfan kafa da aka nemi a yi masa a wancan lokaci shine abin da ya jawo jam'iyyar PDP ta samu nasara, wanda aka ce ya iya zama darasi a nan gaba. Mun tambayi shugaban jam'iyyar African People's Alliance da ke nan jihar Kaduna, Injiniya Musa Idris, domin ƙarin haske kan batun da ya biyo baya da kuma irin abubuwan da ya ji kan batun da ya shafi wannan zaɓen da aka yi na cike gurbi, wanda ana ganin cewa jihar Osun din Ce ta jam'iyyar APC, amma yanzu haka a wancan ɓangaren jam'iyyar PDP ta riga ta samu nasara. Kuma zai ce kan wannan?
Abin da ke faru har yanzu mutane ba su gane ba ne. Wato har yanzu akwai kama da cikin ƙananan jam'iyyun nan, har da manyan jam'iyyun ma, kamar da aka yi APC ga wannan shi kanin shi Adeleke marigayi. Wato shi dan APC ne, kuma a tahiyar da aka yi kada sabon da faru da ainihin shi dan wannan nasa. To abunan primaries da suka yi, suka hana shi wannan kujerar, ko da yake shi ake so. To dama shi PDP ma suna jira idan aka yi haka su jawo shi, sai ku aka yi haka suka hana shi ticket. Shine kawai sai ya canza sheka, sai tafi PDP. Yana shigan PDP, ina jin da kwana 2 ne, sai wani bidiyo yana rawa da wata mata cewa ai shi ya gama cin zaɓe, sai nan da shi nan da kwana kaɗan zai kasance Abuja. Sai kuma aka yi hakan. Wato wani abu bai wani ba mu wasu irin me ake ce mashi, mai mazance darasi na cewa mutane san cewa idan har al'umma na son mutum, idan har mutum ya cancanta, to duk yadda aka yi da shi ba shi su ake so. Dama mun sha faɗi, kamar fati na ne yanzu, idan muka samu cancanta, ina mai tabanuka da irin rikita-rikita da ke cikin siyasa, misali na Kaduna yanzu, duk wanda muka tsayar, in Allah ya taimake ga ci zaɓe. Dama cancanta ake bi. Lokacin babu har mace a sak, ai ba nufi yake cewa kuka ɗauko bara gurbi ko a sak da shi, a ba abin da yake nufi kenan. Yana nufi ku zaɓi cancanta, amma idan aka zo zaɓen kasa gabaki ɗaya sai a sak ga cikin wayannan da ku zaɓa. To sai kasancewa musu fahimce shi ba, ana cewa ya sake za ja mana wannan, a ba sake ja mana wannan ba. Mutanen ne suka kasa fahimta har yanzu wa suke so ya shugabance su. Abu darasin da aka koya ni ainihin Oyo yanzu, zaka ga irin rawa da za ta saka a shugaban da ke zuwa na gaba.
Shin an taɓa samun irin waɗannan abubuwan da suka faru, musamman abin da ya faru a jihar Osun, an taɓa ganin irinsa a Najeriya?
Eh, ana samun su. Akwai wanda aka yi a nan Kaduna, wata mata da ta nemi tsaya ainihin kujerar 'yan majalisar dokoki na Kaduna a nan AACN, suka hana ticket a PDP, su shiga izinin ta ci zaɓe a nan Kagarko. Kuma an samu wanda aka sake aboci, kamar da ka sani, Yuguda ya nemi tsaya takara a PDP, suka na shi lokacin yana NPP, ko da ke shi kanshi ya butulci, ya shiga APC, ANPP kai, sai ci zaɓe a nan. Akwai ire su wanda aka yi da yawa. Dama problem din shine ai ana son matsala ne a primaries, inda ake tantancewa wanda za a samu jigo wanda zai tsaya musu, nan ake samun matsala din. To sai ka gane abin ya kasance.
Yanzu me ya kamata jam'iyyu su yi kenan na tabbatar da cewa kila irin wannan abubuwan ba su faru ba, domin a iya cewa kenan har yanzu ba a koyi darasi ba?
To abin yana da wuya. Abin da sana ce maka, akwai wanda suke ganin kamar dai dole ne a ba su ticket domin irin takara da suke yi a kafa jami'a, ko kuma wanda yake ganin wanda ya ce shi zai tsaya zaɓe, shi za a tsaida, kuma shi ake ganin kamar zai ci zaɓen. To idan aka ci gaba da haka, to ba taɓa samun gwarzo wanda ya tsaya musu a zaɓe sai wanda aka naɗa. To wannan naɗi shi yake kama na matsala. Da za a bari a je a bi cancanta, tun da ke memba na fati ne, idan aka je, kada ka manta cewa idan baka tsaye da mutum fa zai kara da wasu jami'i ne. So ba mamaki idan ka zaka wanda ba shi ba, ba za a zaɓe shi ba. To abin da ya faru kenan Oyo.
Injiniya Musa Idris kenan, shugaban jam'iyyar PPA a jihar Kaduna, ke karin haske kan batun da shafi maganar siyasar Najeriya, musamman da zaɓen da aka yi na cikin gurbi a jihar Osun dan majalisar dattawa. Shi kuwa Honorable Ibrahim Bello Rigacikun ya yi karin haske ne kan batun da shafi maganar siyasar Najeriya, musamman dai abubuwan da ke tafiya daga fadar shugaban kasa zuwa ga majalisar dattawa da kuma majalisar wakilai, da kuma irin abubuwan da ake ganin suna biyowa baya, wanda ya ce idan ba a hankali ba abubuwan ba za su kyawu ba. A don haka akwai buƙata tsaye tsaye daka wajen ganin cewa an ɗauki abubuwan yadda ya kamata.
Sanata Kabiru Marafa an ji shi a majalisa ya miƙe yana magana akan cewa tunda shugaban ƙasa baya nan, mataimakinsa ma baya nan, ya kamata shugaban majalisar dattijai ya zamanto shine shugaban ƙasa. Ya kuke kallon irin waɗannan kalamai?
To, abin da ke faruwa a Najeriya nan abin ne gunun ban dariya kuma gunun ban sha'awa. Irin wannan abubuwa ni na son suna faruwa a demokradiyyar mu a Najeriya, domin shi na kira integrity, ci gaba. Da babu da irin wannan ma, ba wanda zai sai wannan magana, ba wanda zai kawo irin wannan nau'i. To amma abin da nake fi a nan, a tsarin mulki a Najeriya namu, daga shugaban kasa sai mataimakin shugaban kasa, to shikenan sai ainihin Senate President, wato shugaban majalisar dattijai, daga nan kuma gangaro zuwa ainihin shugaban wakilai na kasa na tarayya. So da haka akwai hierarchy of power, of leadership. Kamar yadda aka ce shugaban ƙasar Muhammadu Buhari namu, ba ƙarya ba ne, yana jinya, ba shi a Najeriya. Shi kuma wanda aka bashi a majalisa suka bashi, kuma a majalisar kashi biyu ne, shi mu kira bicameral parliament, su suka sa hannu suka yi da shugaban kasa ya je ci gaba da neman lafiyarsa, kuma suka ce kuma an yarda cewa wanda shugaban kasa Muhammadu Buhari mataimaki da ya Ya riƙe mashi, suka sanu ya riƙe amma mukaddashi. To shi kuma in zai gusa ya kasance ba shi Najeriya, ba za a bar Najeriya kara zuba ba. Ba muna lokacin sojoji muke sojoji ba ne, muna lokacin demokradiyya ne. Kamata ba tare da wani zargi, ba tare da jin haushin wani wanda ya samu dama ba, shi ma a ba shi dama ya riƙe ko na kwana ɗaya ne. Wannan shine tsari, dan bai saba ma doka ba.
Kenan a iya cewa maganar da shi Sanata Kabiru Marafa yayi tana kan hanya kenan.
Abin da ke nufi shi, in dai ka bi tsarin yadda shugabanci yake, ba don ana kawo damuwa ba, ba don ana kawo zargi ba, ba don kuma mu kanmu yan APC, duk waɗanda aka lissafa da yan APC ne, kuma sannan kowa na shi na kowa ne, ba a zama lafiya, kowa na kallon kowa, kowa na ranar kujeran kowa. Shi sa dama ko an yi magana nan, ko da akan tsari ne, ba za a soye wannan maganan ba. Saboda mene? Ana ganin cewa ana hararan wannan kujera. Amma in a tsari ne, gaskiya fi sabilillahi, kamar doka ya ce, kamar tsarin shugabanci muke, daga shugaban kasa sai mataimakin shugaban kasa sai ainihin shugaban majalisar dattijai, daga nan kuma sai shugabanci ya koma kan alin majalisar wakilai, wanda kuma in ana haka za a yi tsarawa ba tare da rudu ba tun duk jami'in mu ɗaya.
A kwanan nan an ga yunkurin da 'yan jihar Kogi suke ƙoƙarin yi wa ɗan majalisar da ke wakiltar su, wato Sanata Dino Melaye, kiranye. Tambayan da 'yan Najeriya suke, shin irin wannan kirayen da suke ƙoƙarin yi mai, saboda yanzu an kai wata gabar wanda ya kafarsa ɗaya tana majalisa, ɗaya kuma tana Kogi ne, shin an taɓa kaiwa irin wannan gabar da 'yan Kogi suka kai?
Ba a taɓa samun wani ɗan majalisar wakilai ko ɗan majalisar dattijai wanda aka yi bi ainihin ba sun wannan sashi na 69 baka na ɗaya na kundin tsarin mulkin Najeriya wanda ya yi magana yadda ake kire kamar da aka na Senator Dino Melaye ba. Wato abin da ke faruwa a nan shine dokar ne ce ɗaya one half, ɗaya da rabin ainihin ƙuri'an da aka yi rijista gaba ɗaya na wannan ɗan majalisa mazaɓa shine za a nema su rubuta takarda zuwa wurin shugaban INEC kwana 90 da kai takardar zuwa gaji, ba sun sa hannu da komai da komai, a zo a duba, a zo a yi referendum da sauransu. To abin da ke faruwa nan shine wannan shine aka fara nasarar ɗaukar mataki bisa ga bin bahasin kundin tsarin mulkin Najeriya akan magana kiranye. So da haka a demokradiyya namu, na faɗi dazu, ni ina sha'awa in ga ana samun abin da kira integration, wato ana samun ci gaba a siyasance, ana kuma bin abin da kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce, ba a kama wani sanata da duka ba, ba a je a kona mashi gidaje ba, ba a je a ci mutuncin iyalin shi ba. A'a, ababen da dokan mu na kundin tsarin mulkin Najeriya ta a riƙa bin shi, dan shi ne yake da tsafta don mu da wannan kundin tsarin mulkin Najeriya.
Barista Ibrahim Bello Rigacikun kenan ke karin haske kan batun da ya shafi maganar siyasar Najeriya. Batun da ya shafi maganar jam'iyyar APC aƙida a jihar Kaduna na ci gaba ɗaukar hankalin 'yan siyasa ko ina a faɗin Najeriya, musamman dai wanda suke ganin cewa ba a yi musu da kyau a jihar Kaduna. Ɗaya daga cikin mambobin APC aƙida a jihar Kaduna, Alhaji Aminu Sani, ya ce dalilin da ya sa sai kira kansu APC aƙida domin gwamnatin jihar Kaduna ta kauce daga dukkanin abubuwan da mutanen jihar Kaduna suka zaɓe ta akai domin ta yi. A don haka shi yasa suke faɗin irin waɗannan kalamai a halin yanzu.
Farma don a zaɓi wannan jam'iyya, kuma an zaɓe ta, alhamdulillah, muna ma Allah godiya. Sai aka zo kuma aka canza turban, aka fara yin wani abu wanda ba a kan shi muka gina ba. Shi sa muka ce to mu tunda akan wancan aƙida muke, muna so a dawo kan aƙida. Dalilin kenan da muka yi, ba sabon jam'iyya ba ne.
Amma su suna cewa tarbar da aka gina jam'iyyar APC akan ita suke kai har iya zuwa yanzu. Ko ina dalilin korafin ku?
Kai ma da kake zuwa ko ba dan jihar ne, ka san an rabu da hanya. Ba inda jam'iyyar APC aka yi kamfen tun daga farko aka ce a rusa tsarin tsaro, don masarautu na cikin tsarin tsaro. Ba inda aka ce a cikin tsarin mulki da waƙa kila ba kana da kwafi, dan jarida ne kai, manufofin da aka yi.
Amma al'umma da dama suna yaba da salon mulkin jam'iyyar APC a nan jihar Kaduna.
Dubi waɗanda suke ba akwai suna da dalilinsu, don akwai abin da suke amfana da shi. Amma ɗan jihar Kaduna, kai ɗan jarida, ka fita ka yawo, abin da aka ce za a yi na canji ya bambanta da abin da PDP ke ba abin kan shi. In kana son gaskiya, muna kira ne mu a gyara, a dawo abin da aka yi.
To wani zai iya, kamar yadda kuke kiran a gyara, kamar me da me kuke so a gyara?
Yawwa, a dawo kan turban abin da aka ce za a yi mai al'umma. Yanzu misali in ka ɗauka kaga makarantu, yanzu malaman makarantu akwai da wanda ba biya su albashi ba. An ce ana tantancewa, ana gyara tsarin ilimi. Duk ƙasar da ilimi suke da matsala da tsaron suke da matsala, wannan ƙasa ba ta zaune lafiya, sai dai yaudaran kai. Yanzu haka akwai makarantu da in ka je za ka samu mutum 100 da wani abu ne a aji, an sa tabarma, kujerun masu sun kasa. Kuma mun san ko a tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya an ce mutum 45 ne kowane aji. Sai ka faɗi guda
Suna cewa a shekara 16 ba su ga irin wannan Misali kamar ga gyaran hanyukan da ake, ga gyaran wasu makarantu.
To sai ka faɗi guda ɗaya. Wani layi kake a Kaduna kai?
Ni ina Sabon Garin Tudun Wada ne.
To an muku titin?
Akwai titina inda na gani, inda ido na ya gani ma Ƙwarai kuwa.
Ake yi. Da kwalbatocin da ake yi.
Haka.
To guda nawa ake kuma ne wanda ba a yi ba? Ruwa ake yanzu. Gashi na yanzu jiya jiya ake cewa a Tafa ruwa ya kusan yawa, kuma masu ilimi na hasashen yanayi sun ce za a samu ruwa mai yawa a lokaci ɗaya.
An hahaƙa kwalbutocin, ba ga ba, aikin ya tsaya. An ce ana gyare-gyare, a ci gaba da aikin, ga ruwan yana ta tafiya. Shekaran jiya ka san ruwan, irin ruwan da aka yi, ɓannan da yake yi, sai baɗi za a yi lokacin ana hada-hadan zaɓe muke magana.
Wasu suna zargin cewa dan ba a baku mukamai ba ne sai sa kuke ta irin wannan.
To yanzu to na ji ba a bani mukami ba. Ni na shiga siyasa da duk wani wanda ke siyasa ya shiga ne don a bashi wani abu ko kuma don wani abu. Ba wani wanda ya shiga siyasa. Aikin rediyon nan da kai kana idan a biya ka ba, in ba a biya ka ba za ka yi.
Kenan a iya cewa hatta wayanda suke riƙe da madafun ikon su ma suna yi ne domin su samu wani abu.
Wallahi ba zan iya maka rantsuwa, in yau aka cire su za ka ji suna zagin gwamnati.
Suna ma zargin wasu daga cikin ku akan cewa ku baki ne, me yasa ma kuke tsoma musu baki cikin harkokinsu?
A'a, to Bari kamar ni da nake magana, gwamnan jihar Kaduna bai fi ni zama dan jihar Kaduna ba. Sadaka ni ba wani cikin su zai kalle ni ya ce mun bako. Ban ce wani, na fi ƙarfi a ce mun bako a jihar Kaduna.
Wani zai iya cewa ko kun yi yunkurin tuntuɓar Malam Nasir domin ku ba shi shawarwari?
Ƙungiyoyi da yawa, manya da yawa wanda suke da kishin jihar Kaduna, suke so gyara, sun zauna an yi rubuce-rubuce. Ku shaida ne, ko jiya mun yi taro, mun faɗi abubuwan da muke ga ya kamata a dawo kansu kan turba a gyara. Matukan ba dawo kansu ba da za mu tafi tare, saboda ai al'umma muka je. Kuma in lokacin ya dawo, wanda ke in Allah ya raya mu, ya kusa zuwa shekara 1 da wata 5 ga mere wanda Allah ya ara mai rai, kaman gobe ne zai dawo, kuma za mu koma wajen jama'a sai mu sake ce musu ai haka. Mu muna so su ma yadda ne cewa mu sake kawo musu wasu masu kyau da mai.
To kenan irin wayannan abubuwan da ke faruwa a nan jihar Kaduna, menene sakamakon jam'iyyar APC, menene makomata?
Tana cikin hatsari, akwai gargada a tafiya.
Alhaji Aminu Sani kenan, ɗan jam'iyyar APC aƙida a jihar Kaduna, ke faɗin albarkacin bakinsa kan batun da ya shafi siyasar jihar Kaduna. Abubuwan da suka biyo baya, musamman dai kan matasan arewacin Najeriya, tun lokacin da aka fitar da waccan sanarwa ta cewa ƙabilar Igbo sun tara ina su ina su su bar arewacin Najeriya, inda aka fara jin kiraye-kiraye da dama daga ɓangarorin Najeriya wajen ganin cewa waccan magana ba ta yi tasiri ba. To a wannan karan an waye gari cewa mambobin ƙungiyar nan na tuntuɓa na arewacin Najeriya, amma ɓangaren matasan, wato ACF, sun yi awon gaba da shugabansu, wanda suka ce ya saba wa ka'ida, domin lokacin da yake maganganu a kafafen yaɗa labarai da kuma irin kiraye-kirayen da yake yi, baya tuntuɓar su mambobin. Ko mai ya jawo haka? Kisa muka tuntuɓi ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar, Comrade Yusuf Amoki, wanda ya ƙara haske akan haka.
Ƙungiyar Arewa Consultative Forum Youth Congress, wacce aka kafa ta shekara 2015. To wannan ƙungiyar da aka kafa ta tun wancan lokacin, an kafa ainihin steering committee waɗanda aka ba su wa'adin wata 6. To ina daga cikin wannan steering committee a matsayina na sakataren wannan ƙungiyar. Akwai Mr. Isaac Balami, wanda shine yake jagoran wannan ƙungiyar, aka ba mu wa'adin wata 6. To ana nan wata 6 aka zo aka yi korafi akan cewar to lokacin wa'adinmu ya cika, ya kai, ya kamata a ce an sauka an yi zaɓe. To nan dai aka kawo ƙabli da ba'adi har aka ƙara wata 6. To wata 6n shine har yau aka yi shekara 2. Kai korafi akan cewar lalle ya kamata a zo a yi zaɓe, tunda ƙungiya ce wacce take wakiltar matasan arewa gabaki ɗaya. To ana nan kwanaki kamun nan dai aka zo aka yi wata taro a nan Murtala Square, wacce aka lakabin Arewa Economic and Security Summit. To da aka wannan taron, shi wanda ke jagoran wannan ƙungiyar ya zo da alƙawura da dama akan cewar matasan arewa za a empowering ɗinsu, waɗanda ba su da aikin yi za a ba su aikin yi, waɗanda ba su da sana'a za a nemi musu sana'a da kuma tallafin da za su iya fara ainihin sana'o'insu. Amma kuma daga bisani sai muka jira muka jira, ashe haɗa mu akai da jama'a.
Yanzu a iya cewa wannan alƙawarkan da suka yi a kwanakin baya can a nan jihar Kaduna ba su cika wannan alƙawarkan ba ne?
A ba a cika ba.
To kenan yanzu matsayin wannan taro da kuka kira na 'yan jaridu, kun dakatar da shi shugaban nan ne ko dai kun sallame shi ne?
Eh, ba dakatarwa akai ba, tsige shi akai.
A baki ɗaya?
Baki ɗaya.
Ko kun ba shi daman domin ya zo ya kare kansa?
Kwarai da gaske.
Ya kuma bayyana?
Bai zo ba.
Wasu za su iya cewa kun dakatar da shi, kun tsige shi ne sakamakon fitowa da ya kwanakin baya magana akan cewa ƙungiyar ku ba ta tare da ƙungiyoyin matasan nan da suka ce Inyamurai su tattara ina su ina su kama gaban su.
Eh to, wannan dai ba shi ne ainihin abin da aka muka kalla har aka maganan tsigewar ba, saboda mun kalla wancan maganan da yayi ne a matsayin ya ci gashin kansa ne, duk da dai ya yi amfani da sunan ƙungiya.
Bai tuntuɓe ku ba kenan yawan wannan magana?
Ya yi amfani da sunan ƙungiya, bai tuntuɓe mu ba. Ni ne sakataren ƙungiya wanda ya kamata a ce duk abin da za a faɗa wanda yake da mahimmanci irin wannan da ya shafi zaman lafiya ko kuma tashin tashinan da ya shafi ƙasa gabaki ɗaya, ya kamata a ce an zauna an tattauna tukunna. To wannan bayanin da ya yi mu ba shi ne ma ya fa ainihin ɓata mana ainihin rai ba.
Me ɓata muku rai?
Da aka zo batan yakan je ya wakilci kansa, a wakilci ƙungiya gabaki ɗaya ba tare da mun sani ba, sai ya zo ya yi kiran wani taro, ya yi kiran taro a nan Kaduna akan Cewar duka matasan Najeriya yana son su zo su haɗu a Kaduna domin a tattauna wa'yansu abubuwa. To ni a matsayina na sakatare nake tunanin a hankalce ya kamata a ce an tuntuɓe ni kuma an ƙungiya akan cewar ga abin da ake son a yi, sai a fitar da tsari yadda za a gudanar da abin.
Kuma Yusuf Amoke, yanzu a iya cewa kenan kawunan matasan Arewa har yanzu ba haɗe yake ba?
Kwarai da gaske, muna da ɓaraka sosai, ba kaɗan ba.
Comrade Yusuf Amoke kenan, ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar nan ta tuntuɓa ta arewacin Najeriya, amma ɓangaren matasa, wanda ke ƙarin haske kan dalilin da yasa suka yi awon gaba da shugaban ƙungiyar. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashe Sani Balanga ya muje.
To Malam Tinau ya ce gaskiya ta yi halinta, ƙarya dama an ce hure take. To mun dai gani ana gwada zurfin ruwa da na gaba ne. To rubabban gwaza ta gano bakin zaren, domin ta je dai ta kwaci, kuma ta ɗaga hannu ta yi kirari, ta ce wai na farko ne tunda ta samu dama ta kwaci wata kujera ta masu gardaddami cikin ruwan can. To rubabban gwaza ta ce ciyawar kyara ba za ta yi shara ba, bare ta rafka ta da ƙasa, dama can dai wai yar taliya ce. To shikenan, in ji Malam Tanau, ya ce ina masu fankama da bankaura suna gardandami, musamman 'ya'yan nan na cikin jihar mu ta Dodanni. Kai mai rubutu da jan biro na Dodanni, ka ƙi jinin naka, kai baka buƙatar wanda ya isa ya zo gurinka, ko ya wahala ko ya kashe kuɗinsa ko me ya yi ma, kai baka kallon daraja, domin ka zaman tura min kura daga kai sai 'ya'yanka. To Malam Tanau ya ce a hirɗinka yanzu dai al'amari ya fito fili an gan shi, tun da gashi nan yanzu an rankata wani da ƙasa kuma cikin 'ya'yanku a can jahan nan da akan ci baƙin tuwo in an samu. Kai, al'amari dai ya ɓaci, tunda ana da mai rubutu da jan biro a jihar nan, ga kuma duk masu mukamai nan 'ya'yan shara ne, har da ma na kolin koliyo duk dai shara ne, amma kuma ya zamanto shara kyara. Shikenan, in ji Malam Tanau, in kuna son gyara to ku je ku sake tunani, ku jawo naku, ku jawo 'ya'yanku, 'ya'yan asalin tafiya waɗanda suka san daraja kuma suke neman ai hidima don Allah. In kuma kun ƙi, to ya rage kuma faruwanku, in ji Malam Tanau, ba in ji ɗan bazan gaba. Ya ce tsakani da Allah, mai rubutu da jan biro na jihar Dodanni, ba za ka ci nasara ba in ka ƙi yin gyaran nan, don al'amarinka ka ƙi gano hanyar. To gashi nan 'yan nuna ta nuna, tunda 2019 ta kusan dai zuwa, ka sani da zaran ta zo an fi ƙarfinku. Kuma muna addu'a da fatan alheri, ga nan yana bisa hanya. Tsohuwa ta faɗi, mai gaskiya shi ma ya san lafiya. Don haka Malam Tanau ya ce a gaya maku mai guri ya kusa zuwa, mai tabarma je kaka naɗa kayan tsiyarka. Malam Tanau ya ce tsakani da Allah ba za ta sabu ba bindiga a ruwa, ka je ka nemo 'ya'yanka, amma 'ya'yan wasu sun fi ƙarfinka, kuma ko kana so ko baka so an dai fi ƙarfinka.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu, za ku iya kallon mu a shafin YouTube Turbar Demokradiyya a kowane lokaci. Dukkanin shirye-shiryen mu na Turbar Demokradiyya a kowace rana kwa iya kallon mu kai tsaye, musamman ga wanda wannan shiri ya kubuce musu. Ko muna gabatar da wannan shiri a dukkanin ranakun aiki daga Litinin zuwa Juma'a. Amma da wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Ɗahir Ahmad na shirye shirin kuma na gabatar nake cewa sai Allah kai mu.